Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Mijin Aminiyata, littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Yaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji likita yana cewa Ramla, ai cuta ba mutuwa ba ce, ki bani nutsuwarki don na yi amfani da damarki wajen ceton lafiyarki. Shi ne abin da likitan ya faɗa lokacin da yake ƙoƙarin zama a ɗaya daga cikin kujerun da ke ɗakin. To masu sauraro, yanzu za mu ɗora. Haba Ramla, me yasa bakinki ba zai iya furta halin da kike ciki ba? Ki tuna cewar faɗarki shine samun lafiyarki. Na rasa irin wannan taurin kan naki kamar na mutan farko. Shiru yayi na ɗan lokaci kaɗan kafin ya ƙara cewa komai. Cikin shashsheƙar kuka ta ce, "Don Allah likita, ka fita ka bani waje, ba na son ƙara jin muryarka." Baba Sa'a ce ta banko ƙofar ɗakin da ƙarfi. Ido biyu suka yi da Ramla, da sauri ta ƙarasa wajenta ta riƙe hannunta tana zubar da hawaye. Me yasa za ki shigo nan ba tare da na baki izini ba? Ko kin san shigowar zai iya haddasa wani abu? Ki fice min, idan kuma ba haka ba za mu sallame ku daga asibitin nan. Zaro ido Baba Sa'a ta yi tare da dafa ƙirji. A'a likita, ka yi haƙuri. Zuciyata ce ta kasa jurewa, amma yanzu zan fita in Allah ya yarda. Allah ya huci zuciyarka. Ta faɗa lokacin da take ƙoƙarin fita daga cikin ɗakin. Dogon tsaki ya ja yana duban Ramla. Na dawo gare ki mai sunan Larabawa. Na yi miki alƙawari tare da riƙe sirrinki idan kin sanar da ni abin da kike ɓoyewa kowa, kuma duk inda abin yake zan maganta miki ba tare da sanin kowa ba. Kin ji? Kyakkyawar yarinya, ba na so na ga kina furta mutuwa. Insha Allah ba yanzu za ki mutu ba. Sai kin ga 'ya'yanki har da jikokinki, sannan zan miki babban albishir. Amma wanda zai ɗauke miki duk wannan ƙunci da baƙin cikin da ke zuciyarki, ya sa ki nishaɗin da za ki taka rawa, amma duk sai kin sanar da ni komai. Murmushi ta ƙaƙaro, ta ƙura masa ido, hawaye suka fara ɗiga a kuncinta. Ta fara yunƙurin tashi a hankali ta gyara zamanta. Ka tabbata idan na sanar da kai za ka samar min mafita ba tare da kowa ya sani ba? Amsawa ya yi cikin zulumi, I, na yadda. Ya nuna ƙaguwarsa a fili. Hawaye masu ɗumi suka ci gaba da kwarara tamkar an buɗe famfo. Na kasance tun ina kimanin shekara 15 a duniya, Allah ya jarrabe ni da wani ciwo a zuciyata wanda shi ne ya yi sanadiyyar lalata rayuwata. Kafin ta ƙarasa ne suka ji an turo ƙofar tare da yin sallama. Hauwa ce da Kamal suka shigo cikin ɗakin. Hauwa ta ƙaraso inda Ramla take, jikinta a sanyaye. Hannu ta sa ta dafa kafaɗarta ta ce, "To mu za mu wuce. Allah ya baki lafiya mai ɗorewa." Ta dubi Kamal ta ce, "Ka ƙaraso ku yi sallama." Ramla idonta ya cicciko da ƙwalla kamar mai shirin kuka ta ce, "Na gode sosai aminiyata. Allah ya bar zumunci." Cikin ƙosawa likita ya ce, "To, shikenan, ku gaida gida." Duban Ramla ya yi sannan ya ce, "Na ƙagu ki ƙara samun labarinki. Na fara gano mafita a kusa." Zaro ido ta yi, tsoro ya bayyana a fuskarta. Haba likita, me kake so ka ce? Kana so ka ce ka sami mafita tun kafin na kai ƙarshen labarin? Ka sani cewa duk abin da zan ce ma yanzu ba zai amfane mu da komai ba. Tuni aikin gama ya riga ya gama. Bata ƙarasa magana ba Baba Sa'a ce ta shigo cikin ɗakin. Sannu da zuwa Baba. Dama ni ma ofis nake son komawa. Ina son ƙarasa wani aiki. Amma nan da lokaci kaɗan zan dawo da zarar na kammala aikina. Ya faɗa yana tafiya. Tsayawa ya a bakin ƙofar yana duban Ramla ya ce, "Kar ki manta da saƙona." Kanta a sunkuye tana wasa da hannunta. Ke Ba kya ji ne likita yana miki magana, ko shi ma halin za ki gwada masa? Baba Sa'a ce ke mata magana. Cikin gajiyawa suka zauna a falonsu. Kowannensu ya yi tulis, baya iya ma ɗan uwansa magana. Cikin ƙarfin hali ta dubi Kamal ta ce, "Ka fahimci wani abu game da ciwon aminiyata kuwa?" Duban ta yayi sannan ya ce, "To ni kam a tunanina ba zai wuce shafar shaiɗanu ba. Ko baki ga yadda take yi ba ne? Ni ina ga da ma gida suka koma aka ci gaba da yi mata maganin gargajiya." Haba Kamal, me kake nufi da hakan? Baka ga irin aman jinin da take yi ba, amma ka ce shaiɗanu ne? Ni fa ina ganin akwai wani abu da yake damunta har ta sa shi a zuciyarta, wanda rashin furta shi ya yi sanadiyyar taɓa mata zuciya, cewar Hauwa. Gyara zama ya yi sannan ya ce mata, "Auke ba ki yarda da sharrin shaiɗanu ba? Ai ba abin da ba sa sawa idan suka fara shafar mutum." Haka dai ka ce, amma fa ba haka ba ne. Ni dai na san akwai wani abu da ta sa a zuciyarta. Kwance take a tsakiyar gado, da alama bacci mai nauyi ya fara ɗaukar ta. Baba Sa'a ce tsaye a kanta tana ƙare mata kallo, irin ramar da ta bayyana a fuskarta. Da shigarsa ofis tunanin Ramla ya addabe shi, ya kasa gane shin taimakonta yake son yi ko kuma son ta yake yi. Miƙewa ya yi da sauri ya dafa kansa saboda irin juyawar da ya ji kansa yana yi. Wayarsa ce ta hau ruri, hannu ya sa cikin aljihunsa ya zaro wayar. Ya ɗan yi gajeren tsaki wanda sautinsa bai fito ba, ganin sunan da ya bayyana a fuskar wayar tasa. A can ɗaki kuma, Ramla ce kwance a kan gado tana ƙoƙarin buɗe idanuwanta wanda take jin su kamar dutsen dala saboda nauyin da ta ji ya mata. Sannu kin ji? Da ke nake. Daman jira nake ki farka, ko akwai abin da kike buƙata ki ci, kin san fa rabonki da cin abinci tun daren jiya. Ya kamata yanzu ki faɗa min abin da kike so ki ci, cewar Baba Sa'a. Cikin wata sarƙaƙƙiyar murya wadda baka iya jin abin da ake furtawa har sai ka sa kunne sannan za ka fahimta. Ni ma sai da na sa kunne sannan na ji abin da take faɗa. Masu sauraro, kun san ko abin da Ramla take faɗa? To, cewa ta yi ba ta buƙatar komai sai addu'a da fatan alkhairi, shine abin da bakinta ya iya ambatawa. Wato ke haka kike so ki ƙare rayuwarki, ni ma ki ƙarar min da tawa rayuwar ko? To shi kenan, tunda ba kya tausaya min, kin ga irin yadda na ƙare kamar kuɗin guzuri, cewar Baba Sa'a. Ta fara yunƙurin tashi zaune tare da taimakon Baba Sa'a. Ta zauna a jikin gadon. Duk wanda ya dubi Ramla a wannan lokacin tabbas zai ƙara firgita da tsorata ganin yadda ta koma duk kamanninta sun canja, ta koma kamar wata tsohuwar baturiya. Washegari ne Hauwa ta farka a tsorace saboda wani mugun mafarki da ta yi da aminiyar tata, wanda ya sa ta shiga cikin wani mawuyacin hali. A wannan ranar hawaye ne suka yi ta kwaranya a kuncinta kamar an kunna famfo. Kamal ne ya iske ta a cikin wannan halin. Haba Hauwa, kina so ke ma ki faɗa irin halin da aminiyarki ta shiga? Na lura tun lokacin da muka baro asibiti walwala ta ƙaurace a fuskarki. Don Allah ki tausaya min, ki yi haƙuri. Kar ki jefa kanki a halin da ba zan iya fitar da ke ba, kin ji tawan? Hannu ya sa ya tallafo ta yana duban ta. A can asibiti kuwa, Ramla ce zaune a jikin gado yayin da take duban Baba a cikin tausayawa ta ce, "Na san duk halin da kika shiga ni ce sanadi, ban kyauta miki ba kuma na bijire miki tunda na kasa sanar da ke halin da nake ciki. Yanzu duk wanda ya dube ki ya san ke ma akwai damuwa a tare da ke. Amma don Allah ina neman afuwarki da yafiyarki. Ina so ki sani kowa da tashi irin ƙaddara a rayuwa, ni dai ga tawa nan. Fatana Allah ya sa na shiga a sa'a. Tun ina ciki kike ɗawainiya da ni har kika haife ni baki huta ba, ni kuma na kasa biya miki hakkinki na uwa. Na san ban kyauta ba, duk na Duk ɗa na gari yana ƙoƙarin ya ga ya saka wa iyayensa da alkhairi. Ni ban miki ba, gashi rayuwata ta zo ƙarshe. Kuka ya ɓarke musu, hannu ta sa ta ƙanƙame Baba Sa'a, suka rungume juna, ba wanda ya iya wa kowa